Gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa.
Fitilar mu ta wannan mako za ta haska yadda yawaitar matsaloli na talauci ya yi katutu a jihohi da ke da tarin yawaitar mabiya addinin Islama, duk kuwa da cewa shi addinin na Islama yana kunshe da hanyoyi na warware matsalolin talauci a tsakankanin al'umma. Shin ko kun san da cewa da dama daga cikin dabarun ɗaukaka tattalin arziki da manyan ƙasashen duniya suka yi amfani da su wajen warware matsalarsu satar amsa ce suka samu daga wasu malaman musulunci? Mai zai hana malamanmu na addini su aje lasifika su ɗauki garma domin dai tsamo musulmi daga halin ni'asu da suke ciki? Za mu warware zare da abawa.
Fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma. Fitilar rayuwa shiri ne na cigaban kowa.
Jama'a barkamu da sake zagayowar wani mako ta cikin wannan shiri. Mafi girma cikin al'amuran da kowace al'umma ke tasirantuwa da shi shine irin addini ko tafarki ko aƙida da take riko da shi wajen jagorantar rayuwarta. Kuma wannan fa'ida ce jama'ar ke siffantuwa da ita a matsayin wani mataki da zai kai wannan al'umma gaci, walau dai a duniya ko gobe kiyama. Shi irin wannan batu idan dai ya hau doron imani ko aƙida ko addini, shafa fatiha ake yi kawai a haƙura, domin lamari ne da ke tasirantuwa da zuciya daga bai da ɓargo da dai sauransu. Idan jari hujjanci ka iya zamewa masu jari hujjar samun riba da har suka mai da wannan fuska ko fahimta da zama musu jagorar da za ta tsallakar da su gaci, to ko shakka babu masu aƙidar gurguzu da walwalar al'umma za su iya kaiwa kunyarsu akan irin hanyar da suka zaɓarwa kafafunsu. Irin wannan aƙida ko addini ne ke sanyawa kaga wasu na kiwon dabbobi domin su yanka su su rabar da nama, yayin da wasu kuwa ke kiwon dabbobin har ma su yi musu kwalliya domin ƙawata su, kasancewar su dabbobin su ne suke bautawa. Ba komai ne yake sanya hakan ba, face dai irin imani da suke da shi akan cewa wannan hanyoyi su ne za su iya musu jagora a duniyarsu da lahirarsu. Hakan kuwa ba wani abin mamaki ba ne ganin cewa Allah da ya halarci ɗan adam ya yi wa kowa irin zanen hannunsa, kuma tun farkon duniya kawo yanzu babu wani mutumin da aka taɓa halitta da irin zanen hannun wani. Idan ma dai akwai, mai zuwa yanzu dai masu bincike ba su gano ba. To ɗaukacin burin duk wani musulmi dai shine ya yi muwafaka da ayar Qur'anin nan ta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To idan kuwa Allah a cikin Alƙur'ani bai ware mana zaman duniya da na lahira ba a wajen neman mu, ta yaya ne za a rinka busa lasifika akan neman lahira kawai, mu kuwa ga duniyar tana neman kuce mana? Zan dawo kan wannan matsala, amma da farko sai na yi tambihi game da yadda aka haihu a ragaya. To tunda dai a wannan ɓangare na arewacin Najeriya addinin musulunci shine ya fara yada zango kafin zuwan wayewar yammacin duniya da a turanci ake kira Western Civilization, za mu ɗora ayar tambaya ne akan yadda wannan al'umma ta yi sake da lalaci duk kuwa da cewa ga alƙur'ani babban kundi, ga hadisai, ga kuma tarin maluma da kullum karuwa suke yi masu nazartar ilimin addinin Islama. Shin a ina aka samu wannan gazawa da har za a ce mu musulmi mu ne koma baya bayan addininmu yana ɗauke da duk wata waraka?
Fitila.
Wani bincike da wata hukuma da take ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar kuma aka buga shi a shekarar 2015 ya nuna cewa a tsakanin shekarar 2004 zuwa 2014 a Najeriya kusan jihohi 19 na arewa banda jihar Kogi da ta Kwara babu wata jiha da take da mutanen da suke rayuwa a cikin talauci ƙasa da mutum 46 cikin 100. Ma'ana kaso 46 cikin 100 mutanen da suke rayuwa a wannan yankin suna rayuwa a cikin talauci ne daga 46 abin da ya samu, domin 46 shine aka ɗauka a cewa national average shine abin da yake wakana a Najeriya gaba ɗaya. To dukkanin jihohin arewa guda 19 banda jihar Kogi da ta Kwara ba wata jiha da zaka samu ƙasa da mutum 46 cikin kowane ɗari da suke rayuwa a cikin talauci. Duka wannan 17 ɗin zaka samu daga mutum inda ake da mutum 50 cikin 100 sai inda ake da mutum 80 cikin 100 har da gunda ake da 90 cikin 100 suna rayuwa a cikin talauci ne a waɗannan jihohi guda 17 in ka cire waɗancan guda biyu. Wanda in ka koma kuma ɗaya ɓangaren na yankin kudancin ƙasar nan za a ga cewa a cikin jihohi 17 banda jihar Ebonyi ba wata jiha da mutanen jihar suke rayuwa a cikin talauci wanda mutanen sun kai kaso 46 cikin 100 ɗin mutanen jihar wannan. Wannan Ya ba da wata mummunar fassara, har ma waɗansu ke ganin cewa a'a, to ashe musulunci na da alaƙa da talauci ne ko kuma yake faruwa? Ya za ga yankin arewa a nan ake da musulmai masu yawa, sa'an nan za ga jihohin nan su ne suke da wannan kaso na talauci da yawa. Kuma wannan yana faruwa ne kamar a ita Najeriya din, duk da irin hoɓɓasa da gudunmawa da gwamnati take bayarwa na kawo hanyoyi na yaƙi da talauci din da bunƙasa tattalin arziki tun daga independence kawo yau, babu wata gwamnati da ta zo bata kawo wani yunkuri na ƙoƙarin yaƙi da talauci da bunƙasa tattalin arziki ba. Amma hakan ba amfanar da komai ba, bai kai ga mutanen ƙasar nan ga tudun mun tsira ba. Za ka ga cewa ma talaucin ma ƙaruwa yake.
Kafin na kai mu kan gundarin irin yadda musulunci ya tanadi matakai na warware talauci da inganta tattalin arziki, ina son mu yi la'akari da maganganun wasu masana falsafar rayuwa waɗanda suka yi hasashen cewa dukkanin wata matsala da ke cikin rayuwa ta ɗan adam, Alƙur'ani mai tsarki ya bayyana ta ya kuma warware tarnaƙin da ke cikinta. Domin wani masanin falsafa wanda mabiyan addinin Kirista ne wanda ake kira sa George Bernard Shaw, ɗan ƙasar Birtaniya, ya ce, "Ina martaba addinin Muhammadu da muhimmancin gaske saboda nagartar da yake da shi. Ina ganin tamkar shine addini guda ɗaya tilo a doron duniya da zai iya dacewa da irin sauyin launi na rayuwa, kuma wanda ya dace da duk wani zamani. Na karanta rayuwar wannan mutum mai ban mamaki, kuma na yi imani da cewa ya cancanci a kira shi matsayin mai ceto ga bil'adama wanda zai tseratar da su." Ya ci gaba da cewa idan akwai wani addini da yake da dama ta mulkar ƙasar Ingila, kai har ma Turai gaba ɗaya, cikin 'yan shekaru ɗaruruwa masu zuwa, zai iya kasancewa musulunci ne. Na yi imanin idan mutum kamarsa zai karɓi ragamar shugabancin wannan duniya da muke ciki, zai iya warware duk wata matsaloli ta hanyar kawo mata duk wani zaman lafiya da annashu. Ire-iren irin waɗannan maganganu shugabanni na wasu addinai suka yi tayi, irin su Mahatma Gandhi, tsohon shugaban ƙasar India, Thomas Carlyle, Voltaire da dai sauransu. Domin shi Voltaire wanda ya riƙi Martin Luther a matsayin shine gwarzonsa, amma da ya zo magana akan Annabi Muhammadu cewa yayi shi Martin Luther gwarzon nasa bai isa ya warware ko da zaren takalmin manzan Allah ba idan ana magana akan warware matsalolin rayuwar al'umma. Irin waɗannan su ne maganganun da waɗanda ba su yi imani da addinin musulunci ba suka fahimta game da annabin ƙarshe kuma shugaban manzanni. To ganin cewa malamai su ne magada annabawa, mu a wannan ɓangare wani irin ƙoƙari malaman ke yi wajen koyi da irin waɗancan sunnoni na annabi domin warware matsalar al'umma? Kamar da tarihi ya nuna, a farkon al'amari manzo Allah ya harkokin kasuwanci tare da baffansa Abu Dalibi Ibn Abdul Muttalib, kuma fataucin da suka fita ya jawo tarin riba. Ganin wannan riba da suka samu shine ya sanya wannan attajira Sayyida Khadija bint Khuwailid ita ma ta nemi manzon Allah ya shiga cikin harkata ta kasuwanci, wadda ita ma hakan ya jawo mata tumbatsar arziki da ƙarin jari a kasuwancinta. Ina so in ɗan yi tsokaci a wannan waje domin wasu malaman tarihi sun fiyayata cewa manzon Allah ya shiga wannan harkar ne saboda riƙon amana da yake da shi. Eh, kuma bayan riƙon amanar da iya kasuwanci, domin ita riƙon amana ai ba za ta kawo riba ba, sai dai ta kiyaye dukiya. Shi kuwa nasa fatocin riba aka samu ninkin ba ninki. Ko da wannan kaɗai kun san cewa manzon Allah ya ba da darasi. Ba za kuma ku gane kwarewar manzan Allah ba wajen tattalin arziki har sai kun iya ganewa cewa shi fa daga Makka ya tashi ya koma Madina, kuma ita Madina din a wancan lokaci ita ce birni, Makka kuwa kamar ƙauye ce. To amma komawarsa Madina ta sanya ya bunƙasa tattalin arzikin Madina cikin ɗan ƙaramin lokaci. Kai in gajarce maka bayani, manzan Allah ya samu birnin Madina ne a hannun Yahudawa, waɗanda su ne suke harkokin ƙere-ƙere, noma, kiwo, saye da sayarwa, da kuma gudanar da harkokin banki da kuma ba da rance. Kuma shi kansa harkar tattalin arzikin a hannunsu yake, domin ko 'yan tsirarin Laraba da ke zaune a Madinan ba su wuce 'yan jiran shago ba a wurin Yahudawan. Irin wannan ƙarfi da Yahudawa suka yi a birnin Madina ya samo asali ne daga irin nau'in kasuwanci da suke yi, wanda mutum ɗaya shine yake sai da haja guda a ɗaukacin birnin, da duk irin farashin da ya shata a kan kayansa to ta zauna. Irin abin nan da masana tattalin arziki ke kira monopoly a turance. Cikin irin wannan hali na kaskanci ga Larabawa da ɗaukaka ga Yahudawa, manzon Allah ya shiga Madina. Amma duk da wannan ƙarfi da suke da shi, nan da nan labari ya canza. Domin ba wai ana maganar a canza musu tsari ba ne kawai. Ai irin hikimar da manzon Allah ya amfani da ita a Madina ita ce a yanzu ake ta hankoran ginawa a matsayin tattalin arziki na duniya.
Wadda a turanci ake kira free market economy. Domin bayan da manzan Allah ya kafa dokar yarjejeniyar nan da ake kira a cikin tarihi Constitution na Madina, wadda da ita ne aka shiga yarjejeniyar taimakekeniya da tsarin zamantakewa tsakanin musulmi da Yahudawa da Kiristoci da ke Madina. Abu na gaba da ya yi shi ne kafa kasuwa ta musulunci. Ita wannan kasuwa an kafa ta ne da sharuɗan addinin Islama. Wannan shine karo na farko da aka saka doka a tarihin duniya na kafa kasuwa bisa tsari na free market economy, wato tattalin arziki da ke ba wa kowa damar saye da sayarwa. Ga duk wani ɗalibi ko masani na tsimi da tanadi da ake kira economics a turance, ya san cewa tsarin free market economy shine kishiyar monopoly, tsarin da Yahudawan Madina suke kai. Domin haka da wannan tsari manzon tsira ya tashi kasuwar Yahudawa a Madina. Bayan kafa wannan dabara ta kasuwanci da tattalin arziki da manzo ya yi, a lokacin da ya buga kafarsa a wajen da aka kafa kasuwar, ya yi wasu maganganu guda uku, inda ya ce, "Wannan ita ce kasuwarku, kada ku matsu junan." Inda ya faɗa da Larabci ce falayu dayyak. Sannan kuma ya ce kada a sanya wa kasuwar haraji. Duk da wannan hikima ta fidda wani tsarin kasuwa, manzan Allah sai ya hana karɓar riba. Hakan kuwa yayi ne domin ya ƙara karya ƙashin bayan Yahudawa waɗanda ke harkokin banki, domin wargaza tsarin suna kasuwanci. Kuma duk da wannan tsare-tsare da ya fitar, bai koma ya zauna akan buzunsa ba, a ya ci gaba da bibiyar wannan kasuwa domin duba yadda ake bin ƙa'idojinta. Bayan da annabi ya kawar da duk wani shinge da Yahudawa suka gindaya akan harkar kasuwa da kuma cire haraji a kasuwanci, ya kuma wargaza tsarin monopoly na Yahudawa. Daga nan sai ya ƙara ƙarfafa gwiwar musulmi domin su sayi rijiyar ruwa daga hannun Yahudawan, domin dai ganin albarkar ruwa da ke hannun Yahudawa ta amfani al'ummar musulmi. Bisa wannan yarjejeniya sai Sayyidina Usman ya sayi rabin lokacin jan ruwa na rijiyar akan dirhami 12,000. Da tafiya ta yi tafiya, ba Yahudan da ke riƙe da sauran rabin sai ya ga uwar bari, domin dai wancan tsari na tattalin arziki da manzon Allah ya kawo ya raunata shi. Nan da nan shi ma ya nemi Sayyidina Usman domin dai a bashi kuɗin sauran tsagin wanda ya sayar akan dirhami 8,000. Da haka ne zan yi tsallar baɗake na fada cikin wata rijiya gaba dubu, wadda idan na yi nutso ba zan iya dagowa da tarin hikima da ilimi da ke kunshe cikin irin ajiyar tattalin arziki da musulunci ya yi a tarihin tsimi da tanadi na duniya ba. Domin ko Adam Smith da David Ricardo da ake ganin tamkar da alƙalmansu aka zana taswirar buƙata da maganin buƙatar, wato demand and supply, sun ai suna jin kunyar da Ibn Khaldun ya bari ne akan harkar tattalin arziki. Domin dai a cikin wannan magana da manzon Allah ya yi akan cewa kada musulmi su matsu junansu a kasuwan nan, Ibn Khaldun ya yi ijtihadin ganowa wannan matsala fa babba ce, inda ta wannan 'yan kalamai ya kirkiro wata sitirar nazari da ake kira a turance division of labor, wato harkar raba aikin samar da abu, yadda wani zai yi zare, wani ya yi yadi, wani ko ya ɗinka. Akan wannan ana hangen da tawadar Ibn Khaldun aka gano wannan tsari wanda yana ɗaya daga cikin jigo a harkar tsimi da tanadi na duniya. Da ke hujja nake so na kafa cewa musulmin arewacin Najeriya sun bar waɗansu ne suke neman kwarjalle. Zan bar tilawar yadda magabata suka tsayawa tattalin arziki, amma za mu ware wani shiri na musamman domin waiwaitar gudunmawar ire-iren su Ibn Khaldun din da Imam Ghazali da wani malami Sayyid Bakir Sadar, wanda ya fara rubuta littafin tattalin arziki a musulunci. Domin dai neman al'ummar musulmi sun tsaya da kafarsu, na ɗan yanki wata dama domin kaiwa ƙanshin wannan tuya da nake daidai hancin masu saurare. Ganin cewa Allah ba zai sauko da jagoranci ba akan wasu al'amura ya kuma makantar da mutane a wani fanni, addinin musulunci ya zo da wasu tsare-tsare domin gina tattalin arziki, inda Dr. Mustapha Hussein Garin Gabas ya yi fashin baki akan wasu fannoni guda uku da musulunci ya zo da su.
Duba da shi kansa tsarin tattalin arziki na musulunci. Shin akwai wani tsari da musulunci ya tanada na yaƙi da tattalin arziki da bunƙasa arziki? Akwai wani shiri ko hukunci ko wasu tsare-tsare, institutional arrangement, da musulunci ya yi na yadda za a samar da bunƙasar tattalin arziki da yaƙi da talauci? Wannan ko shakka babu tattalin arzikin musulunci ya samar da kyakkyawan tsari wanda ka iya cewa babu kamar sa, babu wani tsari na gudanar tattalin arziki da ya zo da tsari da za a bunƙasa arziki a yaƙi talauci kamar musulunci. Wannan tsarin ku ka ɗauke shi ya zama capitalism, ma'ana jari hujja, ko kuma na gurguzu, socialism. A musulunci, musulunci ya zo da hanyoyin yaƙi da talauci da bunƙasa tattalin arziki da tsari ingantacce wanda yana da hanyoyi guda uku manya-manyan tsarurruka wanda su ne idan aka bi su aka yi amfani da su za a yaƙi talauci a ƙasashen musulmai da ma na wanda ba musulmai ɗin ba. Waɗannan hanyoyi manya-manya guda uku wanda suke da ƙananan hanyoyi a ƙasan su su ne: na farko akwai abin da ake cewa positive measures, wato hanyoyin da za a bi na bunƙasa arziki da yaɗa arziki da samun arziki. Sa'an nan akwai preventive measures, hanyoyin da za a bi a kange A hana talauci da zalunci a cikin tattalin arziki. Sa'an nan akwai corrupting measures, hanyoyin da za a bi ko da duk da waɗannan hanyoyi da aka bi guda biyu an samu matsala, akwai waɗansu suna rayuwa a cikin talauci, waɗansu ba su da cikakkiyar dama a tattalin arziki. To akwai corrective measures, hanyoyin gyara da za a amfani da su wajen gyara tattalin arziki domin kowa ya rayu a cikin wadata da jin daɗi. Idan muka ɗauko hanya ta farko, a ƙarƙashin ta akwai abin da ake cewa income growth, akwai abin da ake cewa functional distribution of income, akwai equal opportunity. Abin da wannan yake faɗa shine musulunci ya yi kyakkyawan shimfiɗa da kyakkyawan tsari na yadda za a tabbatar da yaɗuwar arziki da hanyoyin nema ta hanyar da waɗansu ba za su danne wasu ba, waɗansu ba za su hana wasu neman arziki ba. Na daga cikin shirin da musulunci a wannan ɓangare ya sa musulunci na farko ya ba da gudunmawa ko ya bayar da goyon baya ga duk wani mutum ya tashi ya nemi na kansa. Annabi da kansa ya nemi na kansa, ya umarci mutane da su nemi nasu, su nemi arziki. Sa'an nan a hanyoyin a musulunci aka hana dogaro da wani ko ragwanta ko rashin neman na kai, domin musulunci ya tabbatar cewa kullum mutumin da ke bayarwa ya fi wanda yake bayarwa. Har ma musulunci yake nunawa cewa lalle musulmi mai kwazo, mai hoɓɓasa, mai neman na kansa ya fi musulmi rago malalaci. Duk wannan da daga cikin hanyoyin da musulunci ya bi domin ya tabbatar da mutane kowa ya tashi na nemi na kansa, domin musulunci baya son mutane su rayu a cikin talauci, su rayu a cikin yunwa da rashin wadata. Sa'an nan akwai abin da ake cewa preventive measures, hanya ta biyu. Musulunci bai tsarin tattalin arziki na musulunci ba tsari ne irin na gurguzu ba, ma'ana a ce gwamnati take mallakar komai, baka da yancin ka mallaki dukiya. A'a, musulunci ko bai yadda da harkar jari hujja ba, capitalism, a ce komai mutane za su wadatar, in kana da shi ka iya yi, in baka da shi a'a. Musulunci ya zo ya kawo abubuwa daban-daban. Misali, a musulunci tattalin arziki na musulunci shine Allah shine yake da mallakar kowanne abu na arziki. Shi dan adam yana da secondary ownership ne. Tattalin arzikin musulunci an gina shi ne akan wannan yaddar da amincewar cewa lalle duk abin da Allah ya wadata ka da shi ka sani na Allah din ne. Sa'an nan kai kuma Allah ya kawo da shi ta hannunka domin ka amfana da shi, ka amfanar da shi. Sa'an nan musulunci ya yarda cewa kai a matsayinka na dan adam zaka iya mallakar dukiya, zaka iya yin sana'a ka samu dukiya. Sa'an nan akwai abin da gwamnati za ta wadatar, kamar abin da yake da maslaha ce ta al'umma, harkar tsaro, harkar lafiya, harkar tafikar da ilimi. Wannan gwamnati tana buƙatar ta shiga ta riƙe wasu abubuwan, ta ba da jagoranci, ta ba da tsarin da ya kamata a bi. Wannan shine tsarin tattalin arziki na musulunci. Sa'an nan sai ake da corrective measures, wato hanyoyin gyara. Ko da a waɗancan abubuwa din na farko, amma duk da haka aka samu matsala, aka samu irin wannan matsalar da kamar da muke ciki a yanzu da sauran waɗancan ƙasashe da na faɗa, to hanyoyin gyaran su ne: na farko akwai hanya ta dole ta wajibi wanda ake ce mata compulsory transfer. Dole ne mutum ya fidda zakka. Duk wanda Allah ya wadata, waɗanda Allah ya arzuta a cikin mutane ya ba su arziki, suke riƙe da madafun tattalin arziki ko madafai na iko, Allah ya ɗora musu wajibi ne su fitar da wani kaso daga cikin wannan dukiya tasu a matsayin zakka. Kuma Allah da kansa ma ya ware waɗanda za a bewa. Inda zaka tabbatar an yi fitar da zakka ne domin a yaƙi talauci, kuma ita ce babbar hanyar da musulunci yake yaƙa talauci da ita, ita ne Allah. Allah da kansa da ya tashi faɗa sai faɗi mutanen da za a bawa zakkan nan. Kuma idan ka ɗauko mutane takwas ɗin nan da musulunci Alƙur'ani ya ambata a ba su zakka, kusan guda biyar daga ciki domin a yaƙi talauci ne. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi, har dai zuwa ƙarshen aya. In ka ɗauka za ka ga kusan kaso biyar da talakawa, masu buƙata, dan hanya, duk waɗannan da wanda bashi ya masa yawa, da kuma mai wanda za a yanta shi. Kaga wannan daga cikin gidan ƙarshe a talauci. To shi sa Allah ya ware ce su za a bewa domin a yi maganin talauci. Sa'an nan akwai hanya ta biyu a ƙarƙashin wannan hanyar gyara ɗin, ita ce recommended transfer, wato abin da aka kamar mustahabbi, sadaka, bayarwa, zakka ta mustahabbi. Ma'ana ita ba zakka ce ta wajibi ba, amma Allah ta cikin Alkur'ani a gurare da yawa ya ambaci ba da sadaka, ba da kyauta, ya ambace su da yawa. An ba da hanyoyi da yawa da mutane za su yi domin a taimaka wa waɗanda ba su da shi. Musulunci ya nuna mahimmancinta da kuma irin albarkar da take da ciki, har ma yake tabbatar mana cewa babu inda sadaka take tauye dukiya, bal sai ma dai ta ƙara ta. Sa'an nan akwai abin da ake cewa state responsibility. Akwai kuma haƙƙin da akan gwamnati yake, akan hukuma yake. Wannan ya fi ƙarfin mutane, ni da kai, sai dai ita gwamnati. Misali, kiyaye hankalin mutane, kiyaye musu addininsu, samar musu da ingantaccen ruwan sha, ingantaccen hanyar da za su bi su nemi ilimi, da shimfiɗa dokoki da za a yi na rashin zalunci a harkar kasuwanci ko a harkar aikin gwamnati ko a harkar mu'amala. Wannan haƙƙi ne na gwamnati kuma dole ne ta yi. To waɗannan su ne hanyoyin da musulunci ya shimfiɗa na yaƙi da talauci.
To ko da yake dai musuluncin ya zo da waɗannan tsare-tsare, amma kuma yaya aka yi talauci yake katutu a waɗannan ɓangare da musulmin ne yake da yawa? Dr. Mustapha Garin Gabas ya yi ƙarin bayani.
Sa'an nan malamai na tattalin arziki suka duba musulunci suka ga wanne hanyoyi ne, waɗanne tools ne, waɗanne matakai ne ko makamai ne musulunci ya riƙe domin yaƙi talauci. Sai suka ce kamar guda uku. Na farko dai shine zakka. Babu wata hanya ta yaƙi da talauci sama da zakka a musulunci. Sa'an nan sai waƙafi. Ita ma wannan hanya ce mai asali tun zamanin manzo har zuwa gobe ana yin waƙafi, musamman in ka je ƙasashen Larabawa za ka samu wannan abu ne mai inganci da ake amfani da shi ake yaƙi da talauci. Sa'an nan a kwana-kwanan nan ko kuma a kwanakin baya sai aka samu wani abin da ake cewa Islamic microfinance. Microfinance ne irin na musulunci a ƙarƙashin gudanar koyarwa ta musulunci. To waɗannan su ne manya-manyan makaman da musulunci ke amfani da su wurin yaƙi da talauci. To amma me yasa duk da waɗannan hanyoyi da kuma abin da ke faruwa a ƙasar nan yasa musulmai suka koma baya suke cikin talauci? Da yawa daga cikin abu da zai faru shine bayan da tura mulkin mallaka suka zo suka mulke su, sai suka gurɓata wancan tsari na musulunci na karɓan zakka da waƙafi. Sai ya koma da yawa daga cikin ƙasashen sai suka bar zakka ta zama kamar kawai abu ne da in ka ga dama ka bayar. Aka janye hannun gwamnati, ya fita daga hannun gwamnati, gwamnati ta tilasta mutum ya bayar zakka kuma ta ba wanda ya cancanta. Sa'an nan tsarin da turawa suka zo mana mu ko ba mu karɓe shi ba, domin bai dace da addinin mu da aƙidar mu da wayewar mu ba, ba mu karɓe shi ba. Sannan kuma namu na musulunci sun ruguza mana shi kuma mun daina aiki da shi. To wannan ya jawo kaga ƙasashen musulmai suke cikin talauci. Bayan wannan abu ya yi katutu, waɗannan abubuwa munana sun bayyana cewa ƙasashen musulmai su ne a baya, su ne suke da talauci ya yi musu katutu, ya sa masana tattalin arziki musamman daga waɗannan ƙasashe suka zauna suka duba suka cewa to me ya kamata a yi domin a inganta. Domin idan ka duba a ƙasar Bangladesh kaɗai, dukiyar da ake samu ta zakka tana kaiwa kusan kaso 30 cikin abin da ake nema na inganta tattalin arziki a ƙasar. Development projects da ake a Bangladesh, a kaɗai zakkar da ake gwamnati take karɓa ya kai kusan kashi 30 cikin 100 ɗin abin da take buƙata ta yi inganta tattalin arzikinta. Haka zalika sauran ƙasashen musulunci.
A yanzu haka akwai tarin nazarce-nazarce da masana suka yi na ƙirƙirar wasu hanyoyi bisa doron koyarwar musulunci domin dai a warware irin tarnaki da dabaibayi na ci gaban al'ummar musulmi. Domin wasu ƙasashen irin su Bangladesh sun yi tufka da irin igiyar da addinin Islama ya samar ta hanyar wasu malaman addinin su, kuma har kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To duba da yadda talauci ya katutu musamman a yankin arewacin Najeriya, da kuma yadda duk hanyoyin da gwamnati take zuwa da shi da kuma conventional ways na yaƙi da talauci suka gagara su kai mutum mun tsira, sai mu duba mu ga ai Najeriya ba ita ce kaɗai, ko kuma arewacin Najeriya ba su ne kaɗai yankin musulmai da suke fama da irin wannan matsaloli ba. Sauran ƙasashe da yankuna da suke da wannan matsala ya suka yi? Idan muka ɗauko misali irin su Bangladesh da Indonesia, sai suka samar da wani abu da ake cewa Islamic Microfinance. Microfinance bank ne da yake tafiya akan tsarin musulunci, yake samar da kuɗi ta hanyoyin musulunci, sannan yake bayar da bashi da kuɗin fara kasuwanci ta hanya ta tsari na musulunci. Waɗannan masana da suke tattalin arziki sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske a waɗannan ƙasashe, suka kawo da shi wannan shi Islamic Microfinance Bank. Sa'an nan suka masa tsare-tsare masu inganci, kamar shi Professor Yunus da Professor M Kabir Hassan sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske suka samar da wani tsari, wani model na Islamic Microfinance Bank wanda za a yi shi a tafikar da shi ta hanya guda ɗaya, yayin da za a haɗa kuma hanyoyi guda uku a guri ɗaya domin a yaƙi talauci. Wannan hanyoyin su ne a samar da zakka da waƙafi, sai kuma haɗa ta da tsarin Microfinance Bank. Za a bi hanyoyin da za a samu kuɗaɗe ta hanyar zakka. Masu ba da zakka za su ba da zakka wannan banki na musulunci. Sa'an nan za a fitar da certificate ko takardu na waƙafi, masu hannu da shuni za su saya, wani zai ba da miliyan, wani ya ba da dubu. A samar da kuɗi wanda shine kuɗin da microfinance ɗin zai amfani da shi. Sai kuma a zo a duba a gani ya za a zo a ba da kuɗin nan, su wa ya kamata a tallafawa, sai a je a nemo su. Idan aka identifying target beneficiaries ɗin waɗanda ake so su amfana da wannan tsari ɗin, sai a zo a yi amfani da kuɗaɗen da aka samu na ɓangaren zakka da na ɓangaren waƙafi. Sai a ga wannan masu buƙatu menene babbar matsalar su. Wala Allah banda jarin fara kasuwanci, suna da matsala ma ta harkar abinci ko gidan gurin zaman su ko karatun 'ya'yansu. Idan aka gano wannan manyan matsaloli nasu, sai a ɗauko dukiyar da aka tattaro ta zakka, sai a ba su su biya buƙatunsu na abinci, buƙatunsu na harkar karatun 'ya'yansu ko na lafiya ko na gurin zama, wanda a kuɗin zakka dama ba a buƙatar mutum an bashi ya biya, sai a ba su daga kuɗin zakka su biya wannan buƙata. Sannan sai A dubo daga kuɗin da aka samu na wakafi, sai kuma a zo a ba su, sai su fara kasuwanci. Yayin da ka biya wancan mutum buƙata tasa, wala Allah gidansa ya samu matsala, ka inganta masa gurin zamansa, yana da matsalar abinci, ka bashi kuɗi daga kuɗin zakka ya samu abinci na wata 6 ko na shekara. Ƴaƴansa sun kasa, ya kasa biyan kuɗin makaranta ƴaƴansa ko ba sa zuwa makaranta, ka sa su ka biya kuɗin makarantar da kuɗin zakka, sai ka ɗauki kuɗi ka bashi jari, ka ce ga jari ka je ka yi noma ko ka yi sana'a ko ka yi kasuwanci. To insha Allahu za ka ga tunda ka ɗauki masa wancan matsalolin nasa, zai yi amfani da wannan kuɗin ya inganta, ya yi kasuwancin ko ya yi sana'ar ko ya yi noman da wannan kuɗin da ka bashi, kuma zai iya biya cikin yardar Allah. Domin matsalar da aka samu shine yayin da mutum ya ji aka ce ga microfinance ya zo, ko kuma gwamnati ta zo da wani poverty alleviation program, za ta ba da jari, za ta ba da waye trader money, you win waye, yana da waɗancan tarin matsaloli, gidansa ya ruguje ko rufin kwanansa ya tashi ko katangarsa ta faɗi da damuna, ba da abinci, gonarsa ruwa ya cinye ko ba a samu damuna mai kyau ba, bai da abincin da zai ci, ko kuma 'ya'yansa suna gida mata yana so ya musu aure, bai da kuɗin da zai musu aure, bai da kuɗin gado, bai da kuɗin waye, duk bai wannan abubuwa din ba. Sai ka ɗauki kuɗi ka ce gashi fara kasuwa, ai ba zai fara kasuwar ba. Abin da zai fara yi shine biya waɗancan bukatun da suke gabansa. Daga ƙarshe sai a zo ya kasa biyan kuɗin, daga ƙarshe duk wannan manufar da ake so a cimma ba za a cimma ba. Amma su da suka duba matsalar su sai suka zo da wannan tsari din. Bayan an yi amfani da kuɗin zakka an biya maka waɗancan bukatun, ƴaƴanka ne mata guda biyu kana so ka auren su baka da shi, sai a aurar maka da su. Gidanka ne ruwa damuna ta sa da iska suka ruguje maka gidanka, sai a gina maka ko a ba kuɗin da zaka gina. Ƴaƴanka ne suka kasa biyan kuɗin makaranta ko ba sa zuwa makaranta, sai a sa su a biya kuɗin makarantar. A'a, wata matsala ce da ake ganin ta dole, amfanin gonarka ya lalace domin ruwa ya cinye gonar ko kuma ba a samu damuna mai inganci ba, sai a maka wannan. Sannan sai a ɗauko daga kuɗin wakafi sai a baka jari, sai a ce kai kasuwa ka biya. Kaga insha Allahu da suka bi wannan hanyar, a yanzu magana da nake maka sun rage yawan talauci da talakawa a ƙasashen nan guda biyu kusan da kaso 70 cikin 100 ta wannan hanya din. To idan mu muka ɗauki irin wannan tsari din muka kwatanta shi, lalle zai taimaka mana. Domin matsalar da ake samu shine ko da shi microfinance din wanda suke karɓan kuɗin suna karɓa ne suna bukatun su. Domin ina da matsala ta abinci, ina matsalar gurin zama, ina da matsalar ƴaƴana ba musu aure ba, ta yaya zaka bin kuɗi ka ce ne kasuwa kuma na iya yin kasuwar ba? Ina da wannan matsala, yaushe zan samu ribar da zan yi waɗancan bukatun? Ƴaƴana sun kai shekara 20, 25 suna gida, ba karatu suke ba, ba su da aure, ga manema an kawo goro an kawo komai, ni kaɗai ake jira, bani da kuɗin gado. Kana ban kuɗi ai kasuwa zan zarce in sai musu gado na musu aure. To wannan shine matsalar. To wannan hanyar suka bi waɗannan ƙasashe suka inganta. Mu ma idan za mu aro irin wannan tsarin, ina ganin insha Allahu kasancewar kamanceceniya da muke da ita ta wajen addini da al'ada da mu da su, insha Allahu inda za mu aro wannan tsarin za a ɗan samu fita.
Dr. Mustapha Hussein Garin Gabas ya kuma yi wani tambihi akan irin yadda ake yi wa harkokin zakka hannun jarirai, da yadda akan yi wa sarere da karɓar zakkar, kazalika ba wani tsari na bibiyar waɗannan lamari.
To amma matsalar mu shine harkar karɓar zakka da ba da zakka a ƙasar nan gaskiya mummunan tsari ne. Hukuma ba ruwanta da shi, haka zalika su ma malamai. Malamai a ɓangaren su, su ma sun fi so a ba su su ci. Ita kuma hukuma ta kawar da kanta, ba ruwanta da wannan. Ita dai kawai kuɗin ta zo daga grant, musamman jihohi irin namu na musulmai, ba abin da ya dame su an ba da zakka ko ba a da zakka ba, wa ake ba zakka, ba abin da ya dame su. To da za mu zo mu inganta, ko ita gwamnati a karan kanta ta samar da irin waɗannan tsarukan banki na musulunci, ta ba su jari kuma su ke irin wancan tsari na ba da gudunmawa. Na farko identifying matsalolin da mutum yake tattare da su amma su maganin su, sannan a bashi jari kuma ya je kasuwa ko ya yi sana'a, a bashi horarwa a ɓangaren wata sana'a ta hannu, a bashi jarin da zai fara.
Wannan masani akan harkar tattalin arziki na musulunci ya ba da wani jadawali na ba da horo da yadda jihohin arewa za su iya amfani da waɗancan damarmaki domin dai a fidda ai daga gonar rogon da ta makale.
Mu ƙungiyoyin da muke da su, ko dai a yi wasu sababbi ko kuma namu tsofaffi, ko dai mu waɗansu ko kuma su waɗannan a karan kansu su ɗauki irin wannan tsari ɗin, su nemo masu hannu da shuni masu ba da zakka, su ba da zakka ta wannan hanyar NGO, wata ƙungiya mai zaman kanta, su kuma su yi amfani da wannan kuɗi na zakka su yi waɗancan ayyuka ɗin. Sannan a samar da tsarin waƙafi, waƙafin nan ko dai da na kuɗi zalla cash ko kuma na asset, wani ya ba da wani gini, wani ya ba da wani fili, wani ya ba da wani, a gina waɗannan gurare. Kuma ake da matsalar talaucin nan da rashin ayyukan yi, a je a samar da wata center ta ko horarwa akan sana'o'i, wata skill acquisition center guda uku a jiha uku. Baɗi ma an karɓa a samu wasu jihohi guda uku a yi. Da ina ga maka yanzu kusan jihohi 19 da muke da su a arewacin Najeriya, da kusan duk an gama an yi. A ba da horaswa, sannan su fitar da tsari na wakafi na yadda za a yi a samar da kuɗi ake ba mutane jari. To in aka bi waɗannan hanyoyi insha Allah za a iya inganta, domin tsari ne mai kyau, sun yi amfani da shi waɗancan ƙasashe kuma sun samu mafita. Idan mu muka yi amfani da shi za ga insha Allah mun samu mafita.
Kamar dai da muka labarta yadda sarakuna na baya da shugabannin jamhuriya ta farko suka yi kwazo domin warware matsala a baya kuma suka yi nasara.
A yanzu irin matsalar da ke kwarzabar mutanenmu ya samo asali ne daga barcin da muka yi ta fannin malamai kuwa sai suka bige da yin wa'azi, amma aiwatar da wa'azin sai yake nema ya yi wa al'umma wahala, ta yadda yanzu sai baƙaƙen ne suke ƙara kuce mana. Muna nausuwa dawa, lasifikoki kuwa suna ƙara amo, masalatai suna ƙara yawa, amma masalata su ne suke ƙara nausuwa cikin talauci. A nan za mu sa aya a wannan shiri, sai a tara shiri na gaba domin jin wai ta yaya ne irin tarin karatun boko da muke yi zai ciyar da jama'ar mu gaba, inda za mu yi duba akan warware matsala da bature yake kira problem solving. A madadin wanda ya haɗa mana sauti Zakar Muhammad Kani da kuma malamin da ya mana fashin baki a wannan shiri Dr. Mustapha Hussein Garin Gabas.
Gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa.
Babangida Usman nake cewa saduwar alheri.
Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila.